Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Baba Iro yake cewa Goggo Sa'ida za ta dawo gidan nan. Da kaina nake so na je gidan mu tattauna da alhajin, yana ganin mutunci na sosai. Ita ma Sa'idar haka, da yardar Allah tare za mu dawo da ita gida. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Goggo ta ce, "A'a Iro, gwara mu tafi tare, komai a yi a gabana. Wallahi nake faɗa maka, jiya kewarta hana ni rintsawa ta yi." Ya ce, "Ai ba ke kaɗai ba Goggo, ni kaina ban yi bacci ba. Amma insha Allahu komai zai zo da sauƙi, ki yi haƙuri na je gidan ni kaɗai." Shiru ta yi alamun bata gamsu da maganar tasa ba. Khalid ya shigo ɗakin suka gaisa da mahaifin nasa. Gogo ta ce masa, "Khalid, ka je ka aro a daidaita sahun abokinka, ka zo ka kai ni gidan Alhaji Shamsu." Fuska babu walwala ya ce mata, "Me za ki je ki yi?" Da sauri ta ce masa, "Zan je na ɗauko Sa'ida ne." Ya ce mata, "Gogo, babu inda za ki je. Sa'ida za ta dawo gidan nan da ƙafafunta. Bayan haka kuma wanda zan karɓo a daidaita sahun nasa ya fita aiki da ita. Don haka ki zauna a gida, za mu je ni da baba." Da sauri ta ce, "Za kuwa ku ganni a gidan, domin kuwa Allah ya hore min kuɗin mota." Cikin sigar rarrashi Baba Iro ya ce mata, "Gogo, don Allah ki yi haƙuri. Abin da natsuwa bata bayar ba, rashinta ba zai bayar ba. Don Allah Gogo ki natsu, kada ki je ki aikata abin da daga baya za ki zo kina jin kunyar Alhaji Shamsu. Bai cancanci tozarci a wurinmu ba. Alhaji Shamsu yana kuma da ikon riƙe Sa'ida tunda yana matsayin mijin mahaifiyarta." Gwaggo ta ce, "Ai ka ji abin da nake gudu. Dama ko da ka je kai kaɗai ba wani mataki za ka iya ɗauka ba. Ƙarshe kuma ka dawo gida babu ita, to sai na je, bari na gaya maka." Khalid ya ce mata, "To ki je ɗin, kina shiga gate ɗin gidan zan sanya masu gadi su sakar miki karnuka, kin san zan iya ko?" Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Khalid ya ci gaba da cewa, "Ana ce miki komai a bishi a hankali da natsuwa, amma kin ƙi ganewa." Gwaggo ta sa kuka tare da faɗin, "Khalid, bana so Sa'ida ta yi nisa da ni ne, shi yasa kaga duk hankalina ya tashi. Bana kuma so a wannan karan Alhaji Shamsu ya sami galaba a kanmu." Khalid ya ce mata, "Ba zai sami galaba a kanmu ba wannan karan insha Allahu." Hawaye ta share tare da faɗin, "Khalid, shi yasa nake so ka aure ta, ku zauna a gabana in riƙa ganin ku. Ina son ku, ina so ku haifa min zuri'a mai yawa." Tausayi ta bashi ya ce, "To Allah ya amsa addu'arki. Ina fata dai yanzu kin janye ƙudurinki na zuwa gidan Alhaji Shamsu." Ta ce, "Na haƙura, tunda kun fi ƙarfina ya zan yi. Ina zuba ido ku je ku dawo min da ita." Baba Iro ya ce, "To alhamdulillahi, bari na je na kimtsa na fito mu zo mu tafi." Juyawa ya zai tafi ta kira sunansa, ya juyo ya tsaya yana kallonta. Ta ce masa, "Maganar Rabi baka ce min komai ba." Ya ce mata, "Ai tun jiya tana gidansu." Girgiza kai ta yi ta ce, "Yauwa, to wannan hukuncin da ka yanke ni ya yi min daidai. Gobe ma ta kuma aikatawa. Amma ina so idan Sa'ida ta dawo gidan nan yau, ka je ka yi bikon matarka." Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin sai kuma ya ja ya tsaya tare da tambayar ta, "Me za ki karya da shi na aika a siyo miki?" Ta ce masa, "Ibrahim, ba sai ka yi asarar kuɗinka ba, ina da ɗumame gashi can jibgi. Kafin ku tafi zan ɗumama ku ci." Ya ce mata, "To ai shi kenan Gwaggo." Bayan fitarsa daga ɗakin kwanukan abincin ta soma janyowa tana dubawa. Doyar babu abin da ta yi, haka ita ma farar shinkafar da Ummatu ta dafa a daren jiya, babu abin da ya same ta. Miƙewa ta yi da kwanukan ta fita tsakar gida tana faɗin, "Ruwan zafi kawai zan sa na ɗumama, tunda da akwai abincin ai ba sai an yi asarar kuɗi ba." Tsaf ta gyara abincin ya dawo tamkar sabo.
Gwaggo ta ɗauko plate ta zuba masa miya, ta zuba a kan abincin da nama da yawa. Yana faɗin, "Gwaggo, ina kuka sami nama haka?" Ta ce masa, "Ka san duk sati Alhaji Nura yana kawo mana cefane. To jiya da ya kawo shine Sa'ida ta yi mana miya har da ma kayan shayi, wataƙila ta tafi da abinta." Nan take ɓata fuskarsa cikin damuwa ya ce, "Gwaggo, na yi sha'awar abincin amma ba zan ci ba." Ta ce, "Saboda me, Khalid?" "Saboda kishin da nake yi na wannan mutumin, na tsani mutumin nan wallahi." Gogo ta ce masa, "Khalid, ka kwantar da hankalinka, kai za ka auri Sa'ida insha Allahu. Alhaji Nura kuma shi ya ga zai iya, duk abin da ya kawo mana mu hannu biyu za mu samu karɓa." Ya ce mata, "Gogo, idan kina buƙatar farin ciki na, to ki daina cin abin da wannan mutumin zai kawo wa Anti Sa'ida. Wannan shine abin da nake buƙata da ke." Shiru ta yi tana girgiza kanta, ba ta zaton za ta iya daina cin kayan daɗin da Alhaji Nura yake kawo musu. Amma saboda ta kwantar masa da hankali, ta ce da shi, "To shi kenan, na daina tunda baka so." Miƙewa ya zai fita ta ce masa, "Yanzu Khalid, kana kallon abincin da kyau ba za ka ci ba?" Girgiza kansa yayi yana taɓe bakinsa, ya sanya takalmansa ya fita abinsa. Baba Iro ya fito cikin shiri ya tambaya, "Ina Khalid ɗin yake?" Tana tsotsar ƙashin da ke hannunta ta ce masa, "Watakila ya fita gurin mai shayi." Da mamaki a tare da shi ya ce mata, "Wannan abincin fa?" Ta ce masa, "Ibrahim, ka san Khalid da zuciya da kishi. Ka san ba zai ci abincin ba wai saboda yana kishin wanda ya kawo kayan cefanen." Baba Iro ya zauna kusa da ita yana girgiza kai yana mamakin tarangahumar ɗan nasa. Idan banda Khalid, ina shi ina Sa'ida? Ko da yake namiji duk ƙanƙantarsa in dai ya balaga, mace duk girmanta da shekarunta ba ta gagararsa. Gwaggo ta zuba masa abinci da miya, ta zuba masa uban nama a kai. Ya ce, "Gwaggo, ki rage mana." Ta ce, "Ibrahim, ka ci ka ƙoshi, in ka ƙoshi ka bar shi a gurin." Bismillah Baba Ire da fara cin abincin. Ɗakin ya yi shiru na kimanin minti 5 sannan Baba Iro ya ce mata, "Gogo, ya kamata mu sami zama da mutumin nan. Idan da gaske ke yi a kan maganar nan, ya fito a yi abin da za a yi." Da sauri Gogo ta ce, "Ko da da gaske ke yi, ba za mu bashi Sa'ida ba. Tunda Khalid ya nuna yana so. Hausawa na cewa idan gida bata ƙoshi ba, ba za a kai wa daji ba." Ya ce mata, "Gogo, ko da Sa'ida budurwa ce, to bata cancanci a yi mata dole ba. Shin da bakinta kin ji ta furta cewa tana son auren Khalid ɗin?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, bata furta ba, asali ma kullum cikin faɗa suke da juna. Ba sa jituwa da juna. Dalilin ma kenan da ya sa na je na karɓo taimako a gurin mai magani. Ibrahim, yarinyar nan Sa'ida tana tare da iskokai. Kaga kuwa idan ba na gida ne ya aure ta ba, to babu shakka akwai matsala. Shi yasa sam kaga bana sha'awar wani daga waje ya aure ta." Baba Iro shiru kawai yayi ya ci gaba da cin abincinsa, ba zai iya da rigimar mahaifiyar tasa ba. Shi dai idan har shi ne maɗaurin auren Sa'ida, to ba zai taɓa ɗaura mata aure da wanda ba ta so ba. To cikin natsuwar zuciya na wayi gari a gidan mahaifiyata. Sai da na yi wanka na shirya jikina tsaf sannan ta shigo, fuska a sake ta ce da ni, "Sa'ida, kin ji shiru ko?" Murmushi kawai na yi na ce mata, "Umma, ai na san inda kike. Da fatan kin tashi lafiya." Ta ce da ni, "Lafiya ƙalau na tashi, alhamdulillah. Jiya duk na shaidawa Alhaji abin da ke faruwa, shi ma kansa bai ji daɗin al'amarin ba. Ya yanke hukuncin cewa ko da za ki koma can da zama, to sai kin kwana 2 a nan kin sami warwarewa, kin sami natsuwa kafin ki koma." Ajiyar zuciya na sauke a cikin zuciyata ina jin daɗin hukuncin da ya yanke. Ina cikin wannan tunani ne ta yanke min hanzari da maganarta. "Ki tashi ki je ku gaisa domin fita zai yi. Bayan kin fito daga ɗakin nasa sai ki shiga ɗakin matan gidan ku gaisa da su." Na ce, "To Umma." Hanyar fita ta nufa tana faɗin, "Bari na taimakawa Asabe da aiki kada ya yi mata yawa yara su makara a makaranta." Na ce mata, "Umma, ai yau Lahadi babu school." Ta ce, "Yaran gidan nan suna zuwa makaranta ranar Lahadi ta Hafiz. Idan suka tafi sai yamma suke dawowa."
Miƙewa na yi na bi bayanta tare da faɗin, "To ni ma bari na zo a yi aikin da ni." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce min komai ba, ta fita ta nufi hanyar babban kicin ɗin nasu da ke tsakar gida. A natse na yi sallama ya zuwa cikin ɗakin nasa, ya amsa tare da kiran sunana. Ƙarasawa na yi cikin ɗakin sosai ina amsawa, na tsuguna har ƙasa na gaishe da shi. Ya amsa min gaisuwar cikin sakin fuska da kulawa, ya ɗora da cewa, "Sa'ida, jiya mahaifiyarki duk ta yi min bayanin abin da ke faruwa da rayuwarki. Sam ban ji daɗin faruwar al'amarin ba. Na ji rashin daɗi kuma sosai, raina ya yi matuƙar ɓaci da wannan al'amari. Dalili ma kenan da yasa na yanke hukunci cewa ko da za ki koma can, to sai kin kwana 2 a nan. Ina so ki zauna a nan ki huta ki sami natsuwa. Saboda haka ina so ki kwantar da hankalinki sosai. Ki cire duk wata damuwa da take cikin ranki, insha Allahu Allah zai kawo miki miji na gari. Ki aure ki huta." Cikin rauni gami da tausayin kaina na ce masa, "Insha Allahu baba, zan yi haƙuri, zan kuma cire duk wata damuwa da take raina." Ya ce, "To alhamdulillahi, ya aikin naki? Ina fatan komai lafiya." Na ce, "Alhamdulillah, komai lafiya." Alhaji ya ce, "To masha Allah. To Allah ya taimaka." Na amsa da amin tare da ƙoƙarin miƙewa. Ya ce, "Kya ce ina kiran mahaifiyar taki." Na ce, "To zan faɗa mata." Ina fita na nufi kicin na shaida mata kiran da alhajin yake mata. Cikin sakin fuska muka gaisa da Asabe mai aikin nasu. Har tana tambaya ta yaushe na zo, na ce mata shigowar dare ne, shi yasa ba kowa ya san da zuwa na ba. Har sai da muka kammala aikin ne sannan na sami natsuwa na shiga sauran ɗakin abokan zaman nata muka gaisa sosai da su. Family ɗin Alhaji Shamsu suna da mutunci sosai da girmama mutane da karamci. Musamman wani babban ɗansa mai suna Aminu, mun saba da shi sosai. Aminu yana da matuƙar kirki sosai, sannan kuɗinsa bai rufe masa ido ba. Babbar matsalar ya Aminu shine rashin aure. An yi an yi da shi ya yi aure amma ya ƙi, ga uban kuɗi da yake samu, kasuwa tana yi da shi sosai. Sosai yaya Aminu yake fita ƙasashen waje yana shigo da kayayyaki. Duk tsayin shekarunsa da uban kuɗin da yake samu, amma ba shi da aure. Abin yana damun mahaifiyarsa sosai, don har magununnuka take karɓo masa cikin dubara take bashi. A zatanta ko ɗan nata ba shi da lafiya ne. Shi kuwa sai ya sanya hannu ya karɓa ya yi amfani da shi ba tare da ya san ko maganin menene ba. Tunda dai ya san mahaifiyarsa ce, ba za ta cutar da shi ba. To Alhaji Shamsu na fita da kimanin minti 20 su Khalid suka zo. Baba Iro suka gaisa da mai gadi cikin mutunci da girmamawa. "Mun zo gurin mai gidan ne." Mai gadin ya ce musu, "Ayya, wallahi kun da ki gaba. Dan Alhaji bai daɗe da fita ba. Sai dai idan kasuwa za ku bi shi." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu cewa mun buɗe muku sabon reshe na Hausa Novel zalla mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.